والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون ما كان العبد في عون أخيه. ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ. عن أبي هريرة رضي الله عنه، an karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah shi kare da gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Annabi sallallahu alaihi wa tabbata gare shi, kala ya ce: man naffasa an mu'minin kurbatan, wanda duk ya kautarwa mummuni kurbatan, wani bakin ciki, min kurabi yawmi, min kurabi duniya, daga dangin bakin cikin da ka iya samun mutum a nan duniya, naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, to Ubangiji zai kautar masa wani bakin ciki daga cikin irin bakin cikin da ka iya riskar bawa a gobe kiyama. Wani mummun yana fama da wahalar rayuwa, sai ka taimaka masa, ka ije masa wannan bakin cikin nashi. An rubuta masa magani a asibiti, baya da kuɗin da zai saya, sai ka je ka sayo ka bashi. An ba shi notice a gidan haya, ko bayar da kuɗin ko a sallame shi daga gidan, sai ka zo ka bayar da kuɗin da ake bin sa, ka ƙara masa na wata 6 akai masu zuwa. Ayan nafasta an mu'minin kurbatan ke. Duk wanda ya wannan, ranar tashin kiyama cikin dangin bakin cikin da ka iya samun mutum, Allah zai yaye masa wani a can. Ba nan ba, can za a yaye maka wani, a inda ba mai yayewa sai shi Allah din. A nan ko in kai masa rowa sai wani ya baki, kai a can gurin idan Allah ya baka ba wanda zai baka. Wa man yassara ala mu'sirin, duk wanda ya kawo sauƙi ga mutumin da yake cikin tsanani fi dunya, yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, Ubangiji zai kawo masa sauƙi a duniya da lahira. Mutum ne yake cikin wani tsanani sai ka ba shi sauƙi, kamar mutum ne kana bin sa ba, ana bin sa bashi, sai ka taimaka masa biya, kaga cikin tsanani kenan, ka kuma sai ka taimaka. Ko kai ne mai bin shi bashin sai ka yafe masa, ko kuma lokacin biya yayi ba da abin biya sai ka ƙara masa lokaci, ka ce bari har zuwa wata mai zuwa, ko har wata 2 masu zuwa, ko har wata 3 masu zuwa. Ba a cewa bari sai lokacin da ka samu ka kawo, ba a yin wannan. Dole sai an kai dai lokaci, sai dai in ya kasa ka ƙara masa wani. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman, ba a yin bashi ila ajalin gairu musamman, cewa in ka samu ka kawo. Dole a sa lokaci, wata 2, wata 3, kusa shekara 10 ma dai ruwanku a kayyade lokaci. In ya samu kafin lokaci ya kawo sai a karɓa, in lokaci ya bai samu ba to sai a yi ƙara masa jinkiri zuwa wani lokaci. Shine wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisara. Idan mutum yana cikin tsanani to a yi masa jinkiri zuwa wani lokacin. Amma wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lam, in kuna da sauƙin da za ku yafe bashin to shi aka fi so gare ku, shi aka fi so gare ku. Wa man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah, duk wanda ya sitirce musulmi Ubangiji zai masa sutura a duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, lalle Ubangiji yana cikin taimakon bawa matuƙar bawan nan ya kasance mai taimakon dan uwansa musulmi. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, wanda duk ya kama wani tafarki yana neman ilimi a wannan tafarki, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, a sakamakon haka Allah zai sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna. Falalar neman ilimi kenan. Duk wanda ya kama hanyar neman ilimi to sai Allah ya sauƙaƙe masa hanya ta samun shiga aljanna cikin ruwan sanyi ba wahala. Duk wanda ya tsaya jahilci kuwa to sai an rufe masa ƙofar aljanna ba tare da ya fahimta ba. A nan ba yana nufin sai ka zanto wato da safe har zuwa dare neman ilimi ba. Allah akalli ka taso daga aiki ƙarfe 5, kar ka yi rowa da awa 1, awa 2, ka je ka saurari Qur'ani, ka je ka saurari hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dauki alari ka je ka koya, ɗauki karatun Qur'ani ka je wani ya koya maka juzu amma ɗin nan a rinka dora maka.
Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne a cikin wannan. Kada ka ce kai kai girma da koyon wannan. Wannan shine hanyar ka ta shiga aljanna. Domin wannan lokacin da ka taso daga aiki ƙarfe 3, daga nan har zuwa ƙarfe 11 na dare fa, ko dai kai karta, ko kai lido, ko kai ƙwallon kafa, kamar yadda yanzu waɗansu suna can haka ba zo karatu ba na ko ka tsaya kallon labaran duniya CNN wace ce wace ce, duk sai ka kashe lokacin a shirme ba tare da ka amfana da shi ba. To ka ba musulunci awa ɗaya kawai, ka je ka koyi ilimin addinin musulunci. Wannan kana ɗan sanda, kana soja, kana director general, kana commissioner, duk wannan ba zai hana kai wannan ba. Kana likita, kana malami a jami'a, duk wannan ba zai hana ka zo kai wannan gwagwarmayar neman ilimi ba. Awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, awa biyu, ka baiwa lokaci, ka bayar da lokacin ka don koyi ilimin addini. Wannan wajibin ka ne kai haka. Duk wanda ya wato ya kama hanya yana neman ilimi, Ubangiji zai sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna kai tsaye. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, babu yanda za a yi mutane su taru a cikin wani ɗaki cikin ɗakunan Allah, kamar masallaci kenan, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna darasin littafin Allah a tsakaninsu da juna, illa nazalat alaihim sakina, face sai natsuwa ta sauka a kansu, wa ghashiyatuhum rahma, sai rahama ta lulluɓe su, wa haffatuhum mala'ika, sai mala'iku sun zagaye su, wa zakarahum Allah fi man indahu, sai kuma Allah ya ambace su a fadar su ta mala'ikunsa, a wurin waɗanda ke wurin su na rundunar mala'iku. Wa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda duk aikinsa yayi santa da shi, bai yi gaggawa da shi ba, dangantakarsa ba za ta yi gaggawa da shi ba. Ma'ana ranar tashin kiyama da aiki ake hukunci ba da dangantakar gaba. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Anan gidan duniya za a ce wani dan wani ne a yi masa alfarma, wani dan gidan minista wani ne a yi masa alfarma. A lahira ba alfarma. Wa ya zo da imani da aiki na gari? Ba mai tsira sai wanda yake atallaha bi kalbin salim. Imani aiki na gari ake buƙata. Don haka duk mutumin da aikin sa yayi kaɗan, dangantaka sa ba za ta ƙara masa komai ba a gobe kiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ku ƴaƴan Banu Abdul Muttalib ku tsamar da kanku daga wuta, domin ba zan amfana muku komai ba. Ku ƴaƴan Banu Hashim ku tsamar da kanku daga wuta. Ke Fatima ya ce ya Fatimatu binta Muhammadin ko bintu Muhammadin, duk ya halatta al-irabi. Yace salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Tambaye ni cikin dukiya ta abin da zan iya baki a nan duniya, a gobe kiyama wallahi ban isa in tsara da ke komai ba. Da haka dangantaka ba ta amfani a gidan lahira sai in ka aiki na gari. In ka ga dangantaka ta amfani, an shiga aljanna. Wannan idan ɗa da iyayensa sun shiga aljanna, to wani yana benan sama, kamar uba na benan sama, yaro na benan ƙasa, to sai a ce bari a daɗaɗawa uban nan, bari a tunta da ɗansa shi ma ya je wurin. Ɗansa bai yi aikin da zai kai wajen ba, amma tun da babansa yana wajen sai a ƙara masa mukami, shi ma sai ya je wajen. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay, kullu imri'in bima kasaba rahin. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم، كولا لغو فيها ولا تأثيم، ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ. Har zuwa ƙarshen ayoyi. To a nan gurin ne idan ya kasance da ɗa da mahaifi duk sun zama nagari, to shi kenan in mahaifi na benen sama, dan a daɗaɗa masa rai sai a kawo masa ɗansa wurinsa. Shine abin da wannan aya take nufi. Amma in uba yana cikin aljanna, ɗaya aikin da aka kai shi wuta, to ba a tsamo ɗan nan daga wuta don mahaifinsa. An gane ko? Wato matuƙar ya mutu yana kafirci kenan zai dawo wuta, mahaifinsa ba zai iya tsamo shi ba. Allah ya tsare mu. الحديث 37، حديث 37، عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات، ثم بين ذلك: فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده عشر حسنات، عشر حسنات كو عشر حسنات، إلى 700 ضعف، إلى أضعاف كثيرة. وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. A cikin wannan hadisi za mu fahimci rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, yalwar rahama, ta yadda rahamarsa ta fi azabarsa yalwa, yardarsa ta fi fushinsa yalwa. Wannan hadisi hadisul kudusi ne, cikin irin abin da annabi ke ruwaitowa daga Allah kai tsaye. Allah madaukake ce: inna Allah kataba alhasanati was sayyi'at. Allah ya riga ya rubuta alhasanat, dangogin ayyuka na alkhairi, wa sayyi'at, da kuma dangogin ayyuka na barna wanda mutane za su yi. Ya riga ya rubuta haka da alkalaminsa na kudura, cewa rana kaza wani zai kaza, rana kaza wani zai aiwatar da kaza. Alhasanat was sayyi'at. Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha, wanda duk ya himmatu zai aikata wani kyakkyawan aiki, falam ya'malha, sai bai samu daman aikatawa ba. A zuci ga niyya, niyyar da ya riga ya yanke lalle sai na yi kaza, sai wani abu ya zo ya hana shi aikatawa, duk da bai aikata ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Allah zai rubuta masa kyakkyawan aiki guda ɗaya, duk da bai samu daman yi ba saboda wannan niyyar tashi. Wa in hamma biha fa amilaha katabaha Allahu indahu ashra hasanat. Idan ya himmatu zai aikata kyakkyawan aiki kuma ya samu dama ya aikata wannan kyakkyawan aikin, to Ubangiji zai rubuta masa ashra hasanat, lada ɗaiɗai har guda 10, hasana ɗaiɗai har hasana guda 10. Ila 700 dhifin, za a iya ninkawa ma har ya zuwa ga riɓi 700, ila adafin kasira, har ya zuwa ga ninki ninki mai yawa sama da 700. Me zai sa a ninninka sama da 10? Niyya. Idan mutum yana da niyya kyakkyawa a cikin aiki, sai niyyar nan ta sa a ƙarawa mutum lada ninkin ba ninki sama da ninki 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wannan ya shafi kowa. In an ƙara akan 10, to kyakkyawan niyyar ka kenan. Kayi aikin alkhairin da baka bukatan yaban wani ko kushen wani, baka yi dan ka bakanta wani ba ko dan ka faranta wani ba, neman yardan Allah ka kake yi, hidimtawa kai ga addinin ka na musulunci. Gwargwadon yadda irin wannan niyya ta haɓaka cikin zuciyarka, gwargwadon yadda Allah zai ninninka maka ayyukanka na alkhairi, wato lada na ayyukan alkhairinka. An gane ko? Har zuwa 700, har zuwa sama da 700. Wannan shine abin da wannan ayar ta faɗa ta suratul Baqara kenan. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wanda ya aikin alkhairi guda ɗaya, wato kamar ƙwaya ce, wanda ya ce da dukiyarsa fi sabilillah kamar ƙwaya ce guda ɗaya ya shuka a cikin ƙasa, sai ta fitar da zangarniya guda bakwai, kowace zangarniya tana ɗauke da ƙwaya 100, ya samu ƙwaya nawa kenan? 700. Shine nan ila 700 dhifin. Sai kuma Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ƙara ninninkawa ga wanda ya ga dama. Shine nan annabi ce ila adhafin kasiratin kenan, ila adhafin kasiratin. Imam Muslim ya rawaito wani hadisi daga Abdullah dan Mas'ud. Annabi na zaune a masallaci, sai ga wani balarabe ya shigo zai kawo agaji, za a tafi yaƙin musulunci. Ya zo da raƙumarsa a ɗaure da akalarta da komai. Ya ce ga ta nan ya annabin Allah, na zo da ita ne fi sabilillahi. Annabi ya ce laka biha yawmal qiyamati 700 naqa. Yace sai an baka raƙuma 700 a sanadiyar wannan gobe kiyama. Annabi ya tabbatar da shi cewa raƙuma 700 za a baka. Shi yasa duk wanda ya samu damar aikin alkhairi ko min kankanta sa kare rena shi. La ta hakaranna min al-ma'ruf shay'a. Duk aiki in aka ce maka na alkhairi ne, kar ka rena shi, ka yi shi ko yaya yake. Baka san ba wanne aka karɓa.
Ina jiya kayi mai yawa, ka kashe dubban kuɗi ba karɓa ba, yau kai sai kai na naira 10 sai aka karɓa. Baka san wannan da aka karɓa ba. Kowanne da an ji aikin alheri mutum gaggawa ake yi. Kar ka ce jiya na yi, sai karan jiya na yi, wani lokaci na yi, ai ya kamata in sa haka in huta. To wanne aka baka labarin an karɓa a ciki? Wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, in mutum ya himmatu zai aikata mummunan aiki sai kuma bai samu damar aikatawa ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah zai rubuta masa wato hasana cikakkiya a wurinsa. Mummunan aiki ne ka zo zaka yi, sai ka tuna wani nassi na Ubangiji, sai ka tuna wani nassi na hadisin Annabi wanda ya haramta wannan abin, ko wani ya faɗakar da kai, duk da niyyar da kai zaka yi mummunan aiki sai ka fasa, wannan fasa sai ta sa a rubuta maka hasana. Kataba Allahu indahu hasanatan kamilatan, sai a rubuta maka hasana saboda baka yi wancan mummunan ba. Wa in hamma biha fa amilaha, idan mutum ya himmatu da mummunan aiki zai aiwatar, fa amilaha kuma yayi wannan mummunan aikin, katabaha Allahu sayyi'atan wahidatan, sai Allah rubuta masa mummunan aiki ɗaya, ba za a ninka masa 10 ba irin yadda aka ninka lada. Yanzu ne yana nuna yalwar ramar Ubangiji. Lalle Allah ba zai amfana da komai ba wajen azabtar da mu, ba wai azabtar da mu da yake dan shi ya ji daɗin ya amfana da wannan azabtar wasu ba ne ba, saboda wata hikima ce a wurinsa shi kaɗai ne ya santa. Amma kaga yadda yake rabon lada mai yawa, Ubangiji subhanahu wataala yana rabon lada mai yawa saboda bayan su samu tsira. Don haka duk wanda kaga ya kauce taurin kansa ne yayi yawa. Shine malamai suka ce a nan gurin ma akwai nuna damuwa, akwai nuna kulawa da bawa mummuni mai aikin alkhairi. Duk inda aikin alkhairi yake, tun daga wanda yake Muhammad bi hasanatin falam ya'milha, sai a ce katabaha Allahu, sai a ce indahu, sai kuma aka ce hasanatan, kuma aka ce kamilatan, ba ce hasanatan kawai aka yi shiru ba. Wa in hamma biha fa sai aka ce kuma katabaha Allahu indahu, wannan Indiya din za ku lura. Ashra hasanat ila 700 dhayfin ila adafin kathiratin. Da aka zo wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, tunda dai bai aikata wannan mummunan bala da dai samu, aka ce katabaha Allahu indahu, kuma aka ce hasanatan kamilatan. Amma da aka zo mummuna fa sai aka ce wa in hamma biha fa amilaha katabaha Allahu, ba ce ba indahu, ba ce ba kuma sayyi'atan kamilatan, sai aka ce sayyi'atan wahidatan, ba ce ba kamila. Wannan duk rahamar Ubangiji subhanahu wataala ke. To a nan gurin yanzu ne za mu fahimta cikin wannan hadisi. Kashin mutanen nawa ne? Ga wani ya niyan alkhairi amma bai samu damar aikatawa ba ko? Za a rubuta masa lada ɗaya. Ga wani ya niyan alkhairi ya aikata, za a dinka masa haso nawa? 10 ko har zuwa 700 ko ma har sama da haka. Ga wani ya yi niyyar mummunan aiki bai aikata wannan mummunan ba, saboda bai aikata ba za a rubuta masa mai lada ɗaya. Ga wani kuma ya yi niyyar mummunan aiki kuma ya je ya aiwatar, to za a rubuta masa mummuna guda ɗaya. Nawa aka kasa mutanen kenan? Kashi huɗu. To a nan gurin bamu da matsala wajen fahimtar wanda ya himmatu zai aikata kyakkyawan aiki bai aikata ba, a ba shi lada, wannan mun ce saboda ladansa ne, saboda kai niyyarsa ne sai a ba shi lada. Ba mu da matsala game da wanda ya himmatu zai aikata kyakkyawa kuma ya aikata, wannan dan an ba shi lada ba mu da matsala a kai. Wanda ya himmatu zai aikata mummunan aiki sai bai aikata ba, sai aka ce za a ba shi mai lada. To wannan in muka ɗauki wannan a wannan nassin haka, to za mu ga wani nassin kuma daban wanda ya karantar da wani abun daban dangane da mutanen da suka yi nufin aikata barna a garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta hurumin Makka, Ubangiji ya haramta shi. Qul inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi al-balda allazi harramaha. Allah ya haramta wannan hurumin, ko ciyawar da ke wurin ba yadda mutum ya ƙetare mata iyaka ba, ko tsuntsu ya shiga wajen ba yadda ka farauce shi ba, dabba ta shiga wajen barewa ba yadda ka farauce ta ba. To ballantana kuma ka ce za ka yi nufin aikata wani mummunan aiki na zina ko na tata ko na wani abu a wajen. To Allah ya ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikahu min azabin alim. Mujarradul irada, Nufata kawai mutum yayi niyya a zuci zai aikata mummunan aiki a wurin Allah sai mun dandana masa azaba mai radadi ko da bai aikata ba. To wannan khasiyya ce khassa bi Makkah al-Mukarrama, hukunci ne da yake fancin maka kadai. Amma yana nan garin ne kai nufin za ka aikata mummunan aiki baka aikata ba, to wannan za a baka lada. Amma a can idan kai niyya ko baka aikata ba akwai zunubi, saboda kar kai niyyar, saboda alfarmar wajen, saboda muhimmancin wajen. Domin da yake wa man yurdi fihi, wannan yana komawa zuwa ga hurumin Makka kenan, ba mu yurdi. Eh, da kun yi guri da ya zo a hankali. To sannan wanda zai mummunan aiki ba, Ibn al-Qayyim ya ce kashi uku ne. A ba Ibn al-Qayyim ba, kai Ibn Kasir sai kashi uku ne. In ma dai ya zanto ka zo zaka aikata mummunan aiki baka aikata ba saboda wa'azi, saboda ka tuna wata aya ko wani hadisi sai baka aikata ba, to wannan shine zaka shiga nan za a baka hasana kamila. In ma ya zanto ka himmatu ka tafi wani wuri zaka aikin barna, da ka tafi a hanya sai wani abu ya bujuro maka ko wani tsare ka da hira sai ka manta me ya fito da kai daga gida, kai ta tunanin me ya fito da kai daga gida baka aikata ba ka dawo gida, wannan baka da lada baka da zunubi, lalaka wala alaika. In ma ya zanto ka himmatu lalle sai ka aikata mummunan aikin nan, amma sai aka fi karfanka, ka tarar da wani dan ta'addar da ya fi ka ta'addanci, abin da kaji zaka yi na saban ya hana ka wannan damar, ka je neman wata mace ya riga ka zuwa ya ɗauke ta tafi, ko gashi ka same ta ta ki baka haɗin kai, to wannan kaga dai baka samu daman yi ba, amma dai niyyar na nan sai an baka zunubi a wannan, sai an baka zunubi a wannan. Ai ba tsoron Allah ne saka janye ba, ba tsoron wani hadisi ne na annabi saka janye ba, abubuwa ne suka fi ƙarfin ka. To wannan sai an baka zunubi. Kun ga da aka sa su kashi uku haka suke. Kai niyyar yi sai ka tuna Allah ka tuna manzonsa sai ka fasa, to lada kenan. Ka tafi za ka yi sai ka manta me ya fito da kai daga gida, wannan lalaka wala alaika, baka da lada baka da zunubi. Ka tafi za ka yi kahin mato lalle sai ka yi, aka fi ƙarfin ka aka hana kai, ka zo kana cizon yatsa sai an rubuta ma zunubi. Wannan za ku ga wannan cikin tafsirin Ibn Kasir a ƙarshe ƙarshen tafsirin suratul An'am. An gane ko? To sannan wannan nufi na zuci yana da matakai. Ibn al-Qayyim ya ce matakai ne har guda huɗu, kamar yadda ya kawo a cikin littafin sa Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini. Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini ya ce matakan niyya a zuci guda biyu ne. Yamma abu ya zo ta fuskar tunani kawai, shedan ya jeho maka tunanin me zai hana ko mutum yayi kaza, ko ya kawo maka tunanin aikin barna ba tare da kayan niyyari ba ko komai ko baka yi abin nan ba. To wannan ba a baka lada ko zunubi akan wannan. So ake kai ƙoƙarin ture wannan aikin kafin ya je mataki na biyu. Wannan matakin na farko shine ake kira al-khawatir, abu ne kawai ya tsarsu a zuciya ba tare da ka ɗauki wani mataki ba. Mataki na biyu shine sai ka sami irada, ka ji kana sha'awar abin. To wannan kuma sai kai ƙoƙarin ture abin kar ka je mataki na uku. Mataki na uku shine sai a samu alqasdu, ka nufaci abin zaka yi. Mataki na huɗu shine at-tasmim. At-tasmim bis-sad shine ya kasance zuciyarka ta makance kan dole ma sai kai kawai. To a matakin farko in ka fasa ba lada ba zunubi a kanka. A mataki na biyu ka sanya irada zaka yi sai ka tuna Allah, to wannan akwai lada. Idan ya kai har wancan mataki na makancewar zuciya dole sai ka yi, sai baka sami ba saboda abin ya fi ƙarfin ka, wannan kaga shine sai an baka mai, sai an ba mutum zunubi. Waɗansu kuma suna kai irin wannan matakin har guda biyar, suka ce maratibul qasdi khamsun: hadisun zakaru, fa khatirun, fa hadithun nafsi fastami'a, yalihi hammun fa azmun, kulluha rufi'at siwa al-akhiri fa fihi al-akhdhu qad waqa'a. Sai suka ce akwai hadis, akwai khatir, akwai hadisin nafs, akwai ham, akwai azm. Suka ce dukkan guda hudun na farko ba a kama ka da laifi, a azmu ne ake kama ka da laifi.
Al'azmu shine Allah ce fa za azamta, wannan wajen aikin alheri kenan, fa za azamta fa tawakkal ala Allah. Al-hadithu thamin wa salatun, hadisi na 38. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. بشيء أحب إلي كو أحب إلي، أحب نينكو كو أحب أربوتي أحبكو shine zai fi dacewa da li'irabi. Ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la'utiyanna, wa la in ista'azani la'u'izanna. Rawahu al-Bukhari. Wannan ma hadisi ne kudusi. Allah ta'ala ya ce man adali waliyan, duk wanda ya gaba da waliyina. Abinda ake nufi waliyin Allah anan shine duk wanda yake ƙaunar Allah yake ƙaunar manzonsa, mace ne shi ko namiji, a da ne ko a yanzu, in dai mummuni mai ƙaunar Allah da manzonsa to ya zama waliyi kenan. Duk wanda yake gaba da waliyina mai kaunata, kai kuma ka zo kai gaba da shi. Mai Allah yake cewa duk wanda yake gaba da waliyina faqad azantuhu bil harbi, to na riga na ba shi sanarwa ya shirya yaki da ni. Don abin da azantu yake nufi kenan, ma'ana a'lamtuhu, daga al'azan ne wanda yana nufin al'ilam, sanarwa. Azanatna bi bainaha asma'u rubba sawin yamallu minhu as-sawa'u, azanatna bi bainaha thumma wallat laita shi'ri mata yakunu al-liqa'u. Azanatna bi ma'ana akhbaratna wa alamatna bi annaha sawfa تفارقنا وتذهب عنا بعيدة. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Bawana ba zai taɓa kusanci na ba da wani abu da na fi ƙauna sama da abin da na wajabta mashi. Matukar mutum yana so ya dace da kusancin Allah, babu abin da zai mutum zai yi ya dace da kusancin Allah sama da ya aikata abin da Allah ya wajabta mashi. Sallah guda biyar, zakka da sauran dukkan wajibabbin ababai, kiyaye haƙƙin iyaye, kiyaye haƙƙin ƴaƴa, kiyaye haƙƙin mata, duk wannan wajibi ne Allah ya wajabta maka. Duk wani mabucin haƙƙi da aka ɗora maka nauyinsa, kaga ka kiyaye wannan, to ba abin da za ka yi ka samu kusancin Allah irin sauke wajibin da Allah ya ɗora maka. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci na da nafilfili, nafilfili na sallah, nafilfili na azumi, nafilfili na sadaka. Ba zai gushe ba yana neman kusanci na da nafilfili hatta uhibbahu, har sai na zanto ina kaunarsa. Ma'ana idan ka aikata farilla sai ka zo kana aikata, to wannan sai ya gadar maka da ka dace da ƙaunar Allah. Allah ya fa idza ahbabtuhu, idan ko na kaunace shi me zai faru? Kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, sai in kasance jinsa da yake ji da shi, wa basarahu allazi yubsiru bihi, sai in kasance ganinsa da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, sai in kasance hannunsa da yake aiwatar da shi wajen bayarwa ko karɓa, wa rijlahu allati yamshi biha, sai in kasance kafarsa da yake takawa da ita yake yin tafiya. Wala in sa'alani la utiyanna, wallahi inda zai roke ni sai na ba shi abin da ya roka. Wala in ista'azani la u'izanna, wallahi inda zai nemi tsari na sai na kare shi daga abin nan da yake jin tsoro. Me kake buƙata ka samu wannan? Ka aikata wajibi, ka yi me kuma? Na fulfuli. Shikenan wannan falala ta tabbata gare ka. Mace ne kai, namiji ne, malami ne, dan kasuwa ne, dan sanda ne, soja ne, ka aikata wannan shikenan ka dace da ƙaunar Ubangiji. Ka aikata farilla, kai nafila. Wannan shine abin shiga aljanna din.
Ba wani mutum wanda zaka ce ga ƙofar sai ka bi ta ƙofar zaka shiga aljanna, matuƙar ba irin wannan saƙon da annabi ya isar maka ba. Aikata wannan shine zai kasa ka dace da yardan Allah. To wannan hadisi da dama daga cikin yan bid'a sun ribace shi, sun kalaci wannan hadisi wajen fassara shi bisa ga sauransu, musamman irin wanda suke da aqida ta al-hulul, cewa bawa na iya shiga, wato Ubangiji na iya shiga gangan jikin bawa, har ya zanto wani lokaci an samu cewa wato Allah ya takuɗa shi da bawansa, wal iyazu billah. Wannan mummunar aqida wanda take daga yan mushin, daga waɗansu abin da aka samu waɗansu sufaye sun ɗauko ta, irin musamman Hallaju da abin nan Ibnu Arabi, wato Abba'i, wanda ke masu wannan mummunan aqidan cikin manya-manyan katafaran sufaye, suna da irin wannan mummunan aqidan a wake a rubuce duk sun yi irin wannan. Yana cewa ana man ahwa wa man ahwa ana, ni ne mai ƙaunar kuma ni ne wanda ake ƙaunar, ma'ana shi ne bawan shi ne. Sai ya fassara wannan da wata fassara a wani wuri, ya ce al-abdu rabbun wa rabbu abdun, ya laita shi iri man mukallaf. Yace bawa shine Allah, Allah kuma shine bawa. Yace ya kai to wane ne to za a dora wa shari'a? Shi yasa sai suke da'awar cewa shari'a ta kuce ko ga magarin mutane, su khawasu shari'a ba ta aiki a kansu, haramci baya aiki a kansu, don haka dan sun yi zina babu laifi, dan sun sha giya babu laifi. Hasali ma in kaga sun yi zina, wai idan ka ne ya ga haka, amma a hakikanin gaskiya da'a suka yi. Ka ji dan Allah wani shi, ka ji dan Allah, dan dai kawai sun mai da mutane gida dawa, wai kai ne kaga haka. To wannan mummunar aqida ce. In ka tambaye su me hujjan ku, sai su ce ai Allah ya ce matuƙar bawa ya aikata farilla ya yi nafila, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi. Allah zai zama jinka, zai zama ganinka, sai zanto wato mutum ya narke shi da Allah sun zama ɗaya kenan. A haka suke fassara wannan hadisin, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Malaman sunna suna fassara wannan hadisi da cewa abin da wannan hadisi ke nufi tasdidullahi ta'ala li abdi, Allah zai sa bawa akan daidai, zai kasance jinsa, ma'ana wannan bawan ba zai rinka sauraron komai ba sai abin da Allah ya da shi. Wa idza marru bil lagwi marru kirama wa idza sami'u al-lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. In sun ji a shari'a sai su toshe kunnen su, in sun ji mummunan magana ta batsa sai su toshe kunnen su. To Allah ya zame maka jinka kenan, ta yadda babu yanda za a yi ka jo ta barna sai Allah ya kare ka, baka son ji. In a rediyo ka buɗe wata ana wani kaɗe kaɗe da wake ake, sai kai maza ka kashe. Duk wanda ya zo na magana wadda bata dace ba sai ka kashe. To Allah ya kasance jinka kenan, ma'ana ya sa jinka ya zama daidai, ba wai shi Allah ya zama kai din ba kenan. Wa basarahu allazi yubsiru bihi, Allah zai kasance ganin sa da yake gani da shi, ma'ana ba za ka kalli komai ba sai abin da yake mai wato na halal wanda Allah ya yi izini a kallace shi. Duk abin da yake haramun ne sai kaga Allah ya kare ka, baka son kallon shi. Da ka gan shi gani na wato ka tibis ba tare da niyya ba, ka ɗauke idan ka, ba za ka sake kallon shi ba kenan. Wa yadahu allati yabtu biha, yanzan ya zanto hannunsa da yake karɓa ko ansa, ma'ana sai ya zanto cewa ba za ka bayar ba da hannunka sai abin da yake halal, ba za ka karɓa ba da hannunka sai abin da yake halal, ba ka zubar da jinin wani, ba ka ɗaukan dukiyar wani, ba ka cutar wani. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hannunka ya kuɓuta daga dukkan waɗansu ayyukan barna sai aikin daidai. Wa rijlahu allati yamshi biha, sai ya kasance kafarsa, ma'ana duk inda zaka taka ka ji da kafanka wurin yiwa Allah da'a ne, ba wurin saba masa ba ne ba. Yaushe ne zaka samu wannan falalar? Idan ka tsayar da farillu daidai kuma kana yawan yin nafila. Azumin Ramadan kana yin shi daidai bisa ga tsarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana kiyaye ladubban da ke ciki tun daga sahur har ya zuwa shan ruwa. Kuma ka zo azumin sita Shawwal kana ƙoƙarin yi, siyamu yawm Arfa kana ƙoƙarin yi, azumi uku kowane wata kana, duk azumin nafilfili kana ƙoƙarin yi, sallah ta farilla kayi kana yin kuma nafilfili, arrawatib kana yi, shafa'i da wutiri, zakata, duk dangogin nafilfili kana ƙoƙarin yi gurgudan halinka. To sai ga Ubangiji ya arzuta ka da irin wannan jinka, ganinka, hannunka, kafarka, Duk ba za ka aiwatar da su ba sai cikin abin da yake da'a ne ga Allah, sai cikin abin da yake shari'a ta yi izini. To wannan shine abin da yake nufi, amma ba ana nufin bawa ya zama ya Allah ya zama bawa ba, zai yi ba ai. Shi yasa malaman suna suka ce ka duba hadisin zaka ga ɓangare biyu ne da shi, akwai almutaqarrib, akwai mutaqarrabun ilayhi. An gane ko? Akwai as-sa'il, akwai al-mas'ul. Ba haka ba ne ba? Akwai al-mu'ti, akwai al-mu'ta lahu. Akwai al-musta'iz, akwai al-musta'az bihi. A cikin hadisin gaba ɗaya ko ya ce ma la yazal abdi yataqarrabu ilayya. Yanzu waye mai neman kusanci? Bawa. Wa ake neman kusanci zuwa gare shi? Allah. Sai ya ce wala in sa'alani la utiyanna, in zai roke ni zan baki. Yanzu waye mai roko? Waye kuma yake bayarwa? Waye mai neman tsari? Ya nemi tsari a wurin wa? Allah. Kaga ya tabbatar da ababe guda biyu. Wala in sa'alani la utiyanna, wala in sa'ala bi la uizanna. Ma yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Akwai almuhib, akwai almahbub. Waye almuhib? Allah subhanahu wataala. Yuhibbu man yuhibbu abdahu. Limadha qama bil fara'id wa bin nawafil. To kaga hadisin ya nuna ɓangare guda biyu. Ta yaya kai dunkule su suka zama ɗaya bayan hadisin yana tafiya a ɓangare biyu tun daga farkon sa har ƙarshen sa, sai ka ce sun dunkule sun zama ɗaya? Ina fatan kun fahimta. Kuma idan mutum ya ce wai wannan na nuna cewa bawa, wato Ubangiji subhanahu wataala wai ya zama ya narke ya zama wannan bawan. Yanzu shi dan adam yana da farko, Ubangiji kuma baya da farko. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, huwa bi kulli shay'in alim. Ta yaya za a yi wanda baya da farko ya zo ya narke ya zama ɗaya shi da mai farko? Ba yanzu kuma za ta iya karɓan wannan? Ba ta iya karɓan wannan ba. To saboda haka dai wannan fassara ita ce fassara wato da malamai suke wa wannan hadisi, fassaran sunna kenan. Al-hadithu at-tasi'u wa thalathun, hadisi na 39. An ibn Abbas radiyallahu anhuma Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce lalle annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce inna Allah tajawaza li an ummati, Allah ya yafe wa al'ummata saboda ni. Tajawaza li an ummati, Ubangiji ya amince mun cewa ya yafe wa al'ummata al-khata'a, abin da al'umma ta yi da kuskure, wan nisyana, da abin da al'umma ta yi da mantuwa, wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta wannan al'umma ta yi wanda ba niyya. Waɗannan ababai guda uku an yafe wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da ke nuna fallar mu akan sauran al'ummatai. Sauran al'ummatai ba ba su wannan damar ba, mu kaɗai ne muke da wannan damar. Dan ya ce tajawaza li an ummati, ya nuna sauran ummam da suka gabata na annaba ba su samu wannan falalan ba. An yafe wa al'umma ta al-khata, abin da aka yi da kuskure. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ثم الله يقول ليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم. Abinda kuka yi da kuskure babu laifi akan ku, amma abin da kuka yi da ganganci shine ake kama ku da laifi. Wannan siyan haka abin da mutum ya da mantuwa, wa mastukrihu alaihi, haka abin da aka tilasta mutum akai. Waɗannan al'amura suna bukatan bayani. Me ake nufi da cewa an ɗauke al'umma wannan? Shin ana nufin an ɗauke wa al'umma ko an yafe wa al'umma kuskure da mantuwa da abin nan ba, wato ba za ta yi mantuwa ba, ba za mu yi mantuwa ba, ba za mu yi kuskure ba, ba za a tilasta mu ba? Ba haka ake nufi ba. Me ake nufi? An ɗauke mana laifin, an ɗauke mana zunubin abin da muka yi da mantuwa ko abin da muka yi da kuskure ko abin da aka tilasta ma kai, wannan an yafe mana zunubin wannan abin. An sanya masalla lokacinta, sai wani ya bari har lokacin ta ya fita ba tare da yayi ba, ba tare da uzurin komai ba, yana tune, yana da zunubi ko bai da shi? Wani kuma lokacin ta ya fita bai samu damar yin ta ba saboda barci ya ɗauke shi ko saboda ya manta har lokacin ya fita, sannan daga baya tuna, yana da zunubi ko ba da shi? Ba da shi.
To haka al'amarin yake. Duk abin da mutum ya da mantuwa ko da kuskure, al'umma ta al'ummar an yi ɗauke masa zunubinsa, amma ba ta aka yi ba za ka rama ba. Maganar ramuwa daban. Idan kai kisan kai da ganganci, kana da zunubi ko babu? In kai ba ka da zunubi, amma za ka yi me? Da ganganci kai, ba da ganganci ba, da kuskure nake so in ce. Kisan kai da kuskure ba ka da zunubi, kisan kai da ganganci kana da zunubi. Ina fatan kun fahimta da kyau. An yafe masa al-khata wan nisyan wa mastukrihu alayhi, zunubi kawai aka yafe maka, amma idan abu ya kama na biya ne sai ka biya. Bisa ga kuskure sai ka zo ka ture mun, ka yi mun hasaran wani abu na dukiyata ba da niyya ba, bisa ga kuskure, ba ka da laifi a wajen Allah. Allah ya yafe maka laifi saboda kuskure ne kai, amma wannan ba shi ke nuna ba za ka biya ni ba in nace sai ka biya ni. Amma inda da gangan ne ka zo ka salwantar mun da dukiyata, ka barar mun da abu, kana da zunubi a wajen Allah, sai ka yi istighfari ya yafe maka, sannan kuma sai ka biya ni kayana, sai ni ma in na yafe maka sannan za a ce biya ya faɗi. Ku fahimci wannan. Idan mutum ya zo ya salwantar da dukiyar wani da gangan, yana da zunubi a wajen Allah tunda ya saba umarnin Allah ne. Idan ya salwantar da dukiyar wani da mantuwa ko da kuskure, wannan baya da zunubi a wajen Allah tunda an yafe mana mantuwa, an yafe mana kuskure, amma zai biya mai dukiyar kayansa sai fa in ya biya. Wato za a iya yarda da cewa in an tilasta ka kai wato yayyu, kamar ka rantse cewa wallahi tallahi gobe ba zan je ofis ba saboda kaza, sai waɗansu suka ji kaya wannan rantsuwar, su kuma suna son su ga sun karya maka rantsuwar ka da gangan da kawai dan dai su bakanta maka, suka kama ka da ƙarfi sai kai ka ofis. Za ka yi kafara ko za ka yi ba? Ba kafara a kanka, har ba kai kai ofis da zaban ka ba, ka riga ka rantsuwa ba za ka shiga gidan wani ba, sai sa ƙarfi suka kawo muka da ƙarfi suka shigar da kai. Ko kana ciki ka riga ka rantsuwa wallahi a yau ba za ka fita ba sai ka kwana a gidan, kana ciki sai aka sa ƙarfi suka fito da kai da ƙarfin tsiya, ka ga duk rantsuwa ka ta riga ta kare, amma nan ba za ka yi mai ba, ba za ka yi kafara ba, saboda me? Tilasta ka aka yi, ba zaɓin ka ba ne ka fito. Inda zaɓin ka ne ka fito, kafara ta hau kanka, amma an tilasta ka baka da zaɓi. To wannan shine cikin abin da a iya tilasta mutum baya da zaɓi amma a sa shi dole sai yayi. Ha kuma suka ce zai shiga cikin wannan babin a sanya wani makami a hannunka kana riƙe da shi da ƙarfi, sai wani ya zo ya kama hannunka ya daki wani da wannan makamin, sai wancan din ya mutu. Yanzu hannunka ne ya yi dukan, tunda shi ke riƙe da makami, ga wancan ya mutu, amma ba da zaɓin ka ba ne ba, wani ne ya motsi da hannunka har ya kai ga wancan, kuma ya zanto an yi itilafi na wani rai. Nan gurin ma ya zo mai al-ikra, tilastawa cikin abin da baka da zaɓi a kai. Amma suka ce da wani zai zo ya tsare ka ya ce da kai dole sai ka kashe wani ko in kashe ka, ko sai ka fulle hannun wani ko kai in fulle maka hannunka. To idan ka fulle masa hannu ɗin nan, kana da laifi ko baka da shi? Kana da laifi a wannan wurin, tunda kai ne kai da kanka. Yanzu kai tilasta ka da aka yi, kai wannan ne dan ka gujewa, dan kai ka tsirar da me rayuwarka, sai ka je ka zubar da rayuwar wani, kana da laifi a kai. Shine malamai suka ce idan an zuwa irin wannan wuri, Imam Maliki cewa da wanda ya tsare wani ce sai ka kashe wani, wanda ya yi kisan da wanda ya sa aka yi kisan, ya ce su biyu duk za mu kama mu kashe, kamar sun yi tarayya ne sun kashe rai ɗaya. Ba za a ce a yi tilasta shi aka yi ba da laifi. Ina fatan kun fahimta. A taƙaice wannan yana shiga babuka da dama da maganganu da dama cikin hadisi wanda yake mai bai faɗin gaskiya babukan fikihu, wani lokaci ba zai yalwata ba mu abin nan dinsa. Ma'ana dai abin da mutum ya yi da kuskure an yafe masa, abin da ake nufi da yafewa ba ya da zunubi, amma in abin na buƙatar ramuwa dole sai ya rama.
Abinda mutum ya da mantuwa an yafe masa, ma'ana ba za a ba shi zunubi ba, amma in abin ya kama ana rama shi dole sai mutum ya rama shi. Haka abin da aka tilasta mutum shi. الحديث الأربعون، hadisi na 40. Waɗannan hadisi duk da suka gabata duk hadisi ne ingantattu na Bukhari da Muslim da ba su bukatan bayani. Wannan kuma wanda hadisi ne shi ma wato ainihin ingantacce, wanda Ibn Majah da Imam Al-Baihaqi da Imam Ahmad bin Hanbal duk sun rawaito hadisin. الحديث الأربعون، حديث نا 40، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال، an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce: akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi mankibi, annabi ya dafa kafaɗata wani lokaci ko ya riƙe kafaɗata, wa kala, ya ce: kun fi dunya ka annaka gharibun, ka kasance a gidan duniya tamfar kai bako ne wanda ya zo bulaguro yana sa ran komawa. Kar ka baza kayanka, kar ka baje koli. Bako na kunce da kayan sosai da sosai haka, ko ya kwance da wani abu ya fito wani abun na ciki. Aw abiru sabil, ko kuma wanda yake kan hanya din wanda ma bai riga ya sauka ba, domin garib bako wanda ya je masauki ya ajiye da kasa sai dai bai kwance ba. Abiru sabil ya shigo ta cikin garin ko kaya bai sauke ba, kawai wucewa zai yi. To a duniya ka zanto kamar wancan ko ka zanto wannan. Shi yasa wadan suka ce au a nan gurin bi ma'ana bal al-idrabiyya, yani kun fi dunya ka annaka garib bal abiru sabil. Ba ma maganan wai ka ajiye kaya ake ba, a kayan suna rataye, wucewa kawai za a yi. Wa kana Ibn Umar yaqulu, Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa idza anan dai annabi ya fuskantar da magana zuwa ga Abdullahi dan Umar, yace da shi me? Kun fi dunya ka annaka garib. Al-khitab li Abdullahi bin Umar aw abir sabil. Kun fi dunya ka annaka gharib. A can baya yace Abdullahi dan Abbas: inni uallimuka kalimat, ihfazillah yahfazk, ihfazillah tajidhu tujahaka, har zuwa ƙarshen hadisi. Duk maganganu ne da ya fuskantar da su zuwa gawa mutum ɗaya. Shin ya shafi wannan ɗaiɗaikun mutanen? A'a, ba su kaɗai abin ya shafa ba, ya shafi kowane musulmi, mace ko namiji, har zuwa tashin kiyama. Shine al-khitabu lil wahid, lakin al-murad bihi majmu'atul umma al-islamiyya min zamanihi ila qiyam sa'a, sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya shafi kowa har zuwa tashin kiyama. Karka ce a ya wannan da Abdullahi dan Umar kada yake, mu nan gurin ba da mu ake ba, ya shafi ka kai ma. Saboda haka yana nuna ana iya wa mutum ɗaya magana yayin da ake nufin kowa da kowa, gamammun mutane gaba ɗaya. Sannan hadisin yana nuna mutum ya yi tanadi saboda zuwan wato ainihin mutuwa, don gidan duniya ba gida ne na wanzuwa ba. In ma ka yi nufin ka wanzu ko ka daɗe a ciki dai, bayan da za a yi dai wannan ya dawomar da kai. Tarzul baqa bi darin la baqa laha, wa hal samita bi zillin ghairi muntaqili, ai ba zai yiwa ba. الحديث الهادي والأربعون، حديثنا 41، عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Muhammad, shine Abdullah bin Amr bin al-As, wato ɗaya daga cikin abadila. Idan an ce abadila, akwai su a cikin sahabbai, akwai su a cikin tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. A tabi'ut tabi'ina. A cikin sahabbai abadila guda huɗu ne wanda duk sunansa ya kama da Abdullahi. Su nawa ne? Su huɗu. Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Abadila kenan. Wanda dai suka shahara, banda su za a iya samun Abdullahi Abdullahi da dama, wannan dai suka shahara. Idan an ce abadila to ya tabadar zuhinu ila haula. To idan kana cikin karanta littafin hadisi, musamman Sahih Bukhari, sai ka ji ya ce maka an Abdullahi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai yace daga Abdullahi daga Annabi, bai faɗi Abdullahi dan Abbas ba, dan waye, bai ce komai ba, kawai ce daga Abdullahi kuma Annabi ya ce. Wani Abdullahi yake nufi? Wani Abdullahi? Ibn Mas'ud. Idan wani yake nufi ba shi ba zai faɗe shi, Amma in Bukhari ce an Abdullahi kawai shiru, to dan Mas'ud kenan. In ba sauran, in ba wannan yake nufi ba, zai tantance maka wa yake nufi. Ina fatan kun fahimta, wannan wani istilahi ne a wurin malaman hadisi. Haka idan suna cikin sunan tabi'ai sai suka ce qala al-Hasanu, suka yi shiru, wani Hasan din? Al-Hasan al-Basri. Ai ban da shi akwai Hasan Hasan da yawa, amma in suka ce Hasan kadai suka yi shiru, to da shi suke, Hasan al-Basri. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Dayan ku baya zama mai imani har sai san zuciyarsa, abin da yake so ya zanto yana biyayya dangane da abin da annabi ya zo da shi. Shi Imam an-Nawawi ya ce hadisun sahihun ruwinahu fi kitab al-hujjati bi isnadin sahihin, amma hadisi ne da'if. Bincike na ilimi ya nuna hadisi na da'if. Wannan shine hadisi na biyu kenan da suke da'ifai. Dama hadisai uku ne wanda malamai suka da'ifanta cikin arba'un hadisi, wanda muka karanta jiya ko inna Allaha farada fara'ida fala tudayyi'uha wa adda hududan fala ta'taduha na Daraqutni. Sai kuma wannan la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Wadan sun da'ifantar da izhad fi dunya yuhibbaka Allah wa zahad fi ma inda an-nas yuhibbaka an-nas, amma wannan sahihi ne, yana da waɗansu hanyoyin da ya inganta da su. In ka bi sanadin daga cikin sanadodin su kila ka iya da'ifantar da shi, amma in ka bi hanyoyin bi majmu'u tarkihi fa huwa hadithun sahihun. To kuma kamar da muka faɗa tun jiya, ta iya yiwa ta fuskar riwaya hadisi ya zanto da'ifi, amma ta fuskar ma'anar da yake ɗauke da ita ta iya shiga cikin ƙarƙashin wata aya ko wani ingantaccen hadisin daban. Amma ka jingina mu annabi, annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, wannan jumlar haka annabi bai faɗe ta ba, bai tabbata daga gare shi ba. Amma ayoyin Qur'ani da dama ai sun nuna lalle wato ainihin abin da duk za mu so ya zanto ya dace da Allah ya ce annabi ya ce ne, kar mu bi son zuciyar mu kawai. الحديث الثاني والأربعون. Idan fa an je ƙarshen hadisin ku faɗa, dan wannan shi hadisan Ibn Rajab al-Hanbali ya ƙara ka san shi Imam An-Nawawi bai kai 40 ne da ko da biyu ne ko da uku ya kawo. Eh, da biyu ko? Wannan shine na ƙarshe. To amma Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam da ya zo zai sharhin waɗannan hadisai sai ya ƙara takwas suka cika 50, sai ya haɗa ya musu sharhi. Da haka wanda yake wuri na akwai ƙarin takwas a kai. To shi ne za mu tafi, wanda yake da shi sai duba, wanda ba da shi kuma sai zama saurare kenan. الحديث الثاني والأربعون، حديث 42، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، wannan hadisi daga Anas dan Maliku yake, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, yabna Adam, ya kai dan Adam, wato ya kai dan Adam mutum kake ko wato mace ko namiji ne, innaka ma da'autani wa rajautani, wallahi lalle kai ba za ka bautata min ba, ba za ka nemi wato matuƙar dai ka bautata min, matuƙar ka sanya rai game da rahamata, gafartu laka ala ma kana minka wala ubali, zan gafarta ma barnar da kai ban damu ba. Matukar ka bauta min, bautar ta zanto ni kaɗai ka bauta baka haɗa da kowa ba, matuƙar ka sanya rai game da rahamata, to sai in gafarta maka zunubanka komai yawan su, ba zan damu ba. Ya ibn Adam, ya kai dan Adam, law balagat zunubuka anana sama'i, da a ce zunubanka za su kai wato ainihin sashin sama gaba ɗaya, thumma astaghfartani, wato su cika sasannin sama zunubanka gaba ɗaya, thumma astaghfartani, sannan ka zo ka nemi gafarata, gafartu laka ala ma kana minka wala ubali, sai in gafarta ma abin da kai din, ni ba zan damu ba. Ya ibn Adam, ya kai dan Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, da a ce zaka zo mun da cikin ƙasa gaba ɗaya zunubai ne, thumma laqaitani la tushriku bi shay'a, sannan ka gamu da ni ba tare da ka haɗa ni da kowa ba, la ataituka bi qurabiha maghfiratan, ni kuma zan kawo maka cikin ƙasa don na gafara ne. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan yana nuna yalwar rahamar Ubangiji kenan, kuma wannan yana nuna falalan tauhidi kenan, ta yadda in dai mutum ya mutu baya shirka, to Ubangiji na iya gafarta masa zunubansa. Amma wannan ba kowa ba ne, wa yaghfiru ma duna zalika.
Liman yasha. الحديث الثالث والأربعون، حديث نتلاتين دا أنا 43. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi, ya ce: alhiqul fara'id bi ahliha, fama abqatil fara'id fali aula rajulin zakarin. Yace: alhiqul fara'id bi ahliha, ku riskar da kowane rabo na gado sananne, bi ahliha, ga ma'abuta wannan rabon, fama abqatil fara'id, duk abin da rabo kayyadajje ya rage, wato dukkan wani mai ma'abucin rabo sananne aka ba shi kayansa, abin da ya saura, fali aula rajulin zakarin, to ga namiji ake tabbatar da shi wanda ya fi kusanci ga mamaci. Abinda wannan hadisi ke nufi, a rabon gado, gado kashi biyu ne: akwai wanda ake ba su da farali, akwai wanda ake ba su da ta'asib. Idan an ce farali, shine wani nasibun muqaddarun fil irsi, wani rabo sananne. Wannan rabo sananne din kala shida ne: ko a ce a baka rabin dukiya, ko a ce a baka 1/4 na dukiya, ko a ce a baka 1/8 na dukiya, ko a ce a baka 1/3 dukiya, ko a baka 2/3 dukiya, ko a baka 1/6 dukiya. Nawa kenan? Rabin dukiya shine an-nisfu, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Rubu'in dukiya, 1/4, shine ar-rubu, kashi 1/4 kenan na dukiya. Walahunna ar-rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad. An gane ko? Sai kuma me? Sai a baka sumunin dukiya, lahunna sumunu mimma taraktum. Saboda haka sai kuma 1/3 dukiya shine sulusi, wa warithahu abahu fali ummihi sulus. Sai kuma kashi 2/3 dukiya, fa in kunna sawan fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak. Da gunan gurin sai 1/6 dukiya, falikulli wahidin minhum as-sudus, fa in kanu akthara min zalika fa hum shuraka'u fi thuluthi. Wannan shine farali guda shida. Duk waɗanda suke da waɗannan wanda ake ba rabi dukiya sanannu ne, mutane ne kashi biyar wanda banda su ba a ba kowa, wani su fardu khamsati afradin, wannan su kadai ake ba biyar. Kashi 1/4 na dukiya su ma wannan sanannu ne. Kashi 1/8 na dukiya su ma sanannu ne. Kashi 1/3, kashi 2/3, kashi 1/6, duk waɗannan sanannu ne, ayoyin Qur'ani sun yi bayanin su. To wannan shine farali. Abinda ba wannan ba shine sai a ce masa asibci. Abinda suke nufi da asibci a babin rabon gado shine mutumin da ba a ce a bashi kashi kaza bisa kaza ba. Lalle ne zai ci gado, amma ba a ce a bashi kaza bisa kaza ba, yana iya yana cikin masu cin gado. To idan wannan masu kashi kaza bisa kaza, masu kashi kaza bisa kaza an ba su, abin da ya ragowa nashi ne gaba ɗaya, ko shi da masu matsayi irin nashi su raba lizzakar misal hazul unsayin, idan auren ana yin lizzakar misal hazul unsayin. To shine alhiqul fara'id bi ahliha. Farali shine yankakken rabo da yake sananne, shine wannan rabon da muka yi bayani har kashi shida ɗin nan. To wannan a bayar ga masu su, abin da ya ragowa sai a nemi namiji makusanci a bashi, shine wanda yake wato asibi kenan. Asibi kuma shine wanda zai cinye dukiya gaba ɗaya in shi kaɗai ne, in ko yana tare da masu ashabul fara'id, abin da ashabul fara'id suka rage sai ya zanto nashi. Fa kullu man yakuzu kullal mali min al-qarabati aw al-mawali aw kana ma yafdulu ba'da al-fard lah fa huwa aqu al-usubati al-mufaddala kal abi wal jaddi wa jaddi al-jaddi wal ibni inda qurbihi wal bu'di, har zuwa ƙarshen abin da ya tsada. الحديث الرابع والأربعون، حديثنا 44، عن عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم ياتي: الرضاعة تحرم ما تحرم الولادة. الرضاعة شايروا، تحرم ما تحرم الولادة، تنا حرمت أبند هيفية تكي حرمتاوا. Ma'ana idan mace ta haife ka tana matsayin mahaifiyarka, baka aurenta a shari'ance, Baka auren ƴaƴan da duk ta haifa, baka auren ƙannanta domin sun zama ƙannan mahaifiyarka, ƴaƴan da ta haifa sun zama yayyanka ko ƙannanka, baka auren mahaifiyarta don ta zanto kakarka. To haka matar da ta shayar da kai baka aurenta a shari'ance, baka auren ƴaƴanta domin sun zama yayyanka ko ƙannanka, baka auren ƙannanta ko yayyanta domin sun zanto ƙannan mahaifiyarka ko yayyan mahaifiyarka, baka auren mahaifiyarta dan ta zama kakarka. Shine ma'anan ar-rada'atu tuharrimu ma tuharrimu al-wiladatu. Wata irin shayarwa ce wadda take haramtarwa? Yadda hadisi ya tabbata, sai in mace ta shayar da yaro so biyar. Shayarwa so biyar. Me ake nufi da shayarwa so biyar? Ta ba shi mama ya kama ya sha ba tare da an ƙwace ba, shi kaɗai ya saki, ɗaya kenan. Yanzu wannan baya tabbatar haramci, baya tabbata da wannan. Idan ya sake kama mama da kansa a karo na biyu ko aka bashi ya sha ya sha ya sha ya sha dan kansa ba tare da an ƙwace ba ya saki, biyu kenan. Har yanzu wannan ba haramci a tsakanin shi da ita ko 'ya'yanta. A sake ba shi karo na uku ko ya karɓa da kansa ya sha ba tare da an ƙwace ba ya saki da kanshi, uku kenan. Idan aka yi haka har sau biyar, to wannan matar ta zama haramun a kansa. In adadin bai kai biyar ba, babu haramci. Idan ya kama yana sha ba tare da ya saki ba aka ƙwace, ya sake mayarwa da kansa, to har yanzu ɗaya ne, sai in ya saki da kanshi ne sannan aka samu marra. Ina fatan kun fahimta. Ar-rada'atu tuharrimu ma tuharrimu al-wiladatu. Wato lokacin muna Saudiya, wani akwai wani aure wanda yan jarida suka sa masa wai auren da ya fi kowanne bakin ciki a tarihi. Aka yi gallau su a iyakacin sanin su haka suka ce auren da ya fi kowanne cike da bakin ciki. Mutum ne ke neman yarinya da aure tsawon lokaci, tana jami'a yana jami'a, ana rubuce-rubucen wasiƙu, an yi soyayya an daɗe, aka zo aka ɗaura aure. Ranan da an ɗaura aure ana maganan tarewa, dama su can suna da wata al'ada da suke kira shaharul asal. Wato idan aka ɗaura aure sai mutum ya tashi idan Maiduguri ne ya tafi Kano, ya je kama hotel guda tangame mai yayi wata ɗaya shi da amaryarsa, ba sa jin kowa, ba wanda ya san inda suke a duniya sai su kaɗai. To suna da wannan al'adan, wato shaharul asal. To an ɗaura aure an gama komai zai tafi shaharul asal, kawai sai wata mace ta rugo a guje ta ce ai ni na rene su, na shayar da su lokaci guda. Kuma aka yi bincike aka tabbatar da haka. Yanzu ba magana in fasakan nikahu tilqa'iyya, ai ba sai ya saki ba, aure ya lalace da kansa, da kansa ne auren ya lalace, baya bukatan a ce ya sake ta, domin ba a maganan komai a cikin wannan, ba a maganan hatta tankiya, kawai aure ya rabu ko ba aure tsakanin su har abada. Yanzu kaga dai wannan angon ya gama da tashi hankali a duniya.
Wannan inda an riga an zauna a malam.
Inda an riga an zauna, to da an samu labari kuma sai a rabu. Wannan haɗuwar ba a kiranta da suna zina tun da ba su sani ba. Laisa alaikum junahum fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata'a wanda sai ana musu ruwa laifi ai ga hadisi da shine ma'ana ar-rada'atu tuharrimu ma tuharrimu al-wiladatu. Sannan ba wai ita wannan matar da ta shayar da yaro a wannan matsayin muka ce ta haramta gare shi, haka ƴaƴanta duk sun haramta, haka jikokinta duk sun haramta gare shi, kamar dai dangantakar mahaifiya ne. To haka kuma idan wannan matar mijinta yana da waɗansu ƴaƴa, to wannan ƴaƴan na wannan mijin ma wanda ba wannan matar ta haife su ba, su ma duk sun haramta gare su. Saboda abin da suka ce, ai ita wannan matar ba ita ce sanadiyar samar da ruwan nono a cikin mamanta ba, kusantar mijinta ne yake gadar da samuwar ruwan nono a cikin maman mace, don haka shi ma wannan haramcin na nasuwa zuwa gare shi da 'ya'yansa. Kun fahimci wannan da kyau? A'a, ga labarin zai zo nan gaba. Wannan haramci da muka faɗa ta fuskar aure kenan, ba zai aure su ba. Sannan kuma yadda ya halatta Ya zauna da kanwarsa ya keɓanta da ita, ya halatta ya zauna da waɗannan tunda ba aure tsakaninsu. Yadda ya halatta su yi tafiya su kaɗai daga shi sai kanwar shi wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, haka ya halatta su yi tafiya daga shi sai waccan, tunda dai ita ma kamar muharramarsa ce da sauransu. Kallo, hukuncin kallon su hukuncin kallon kanne ko yayye. Tafiya da su, keɓanta da su, duk hukuncin su shine hukuncin yadda yake tsakanin shi da kannansa ko yayyansa mata. Amma abin da ya shafi gado to baya shiga cikin nan gurin, banda gado. Kun fahimta? Banda gado. Irin yadda kuma bai halatta ba lokaci guda ka auriya da kanwa a haɗe, to haka matan da mace ɗaya ta shayar da su, ko da wannan gidansu da wannan gidansu da su, mace ɗaya ta shayar da su, bai halatta ba ka haɗa suka aure su lokaci guda, kamar yadda bai halatta ba ka haɗa ya da kanwa lokaci guda. Irin yadda bai halatta ba ka auri mace ka je ka auro kanwar mahaifiyarta ka haɗa lokaci guda, ko ka auro kanwar mahaifinta ka haɗa lokaci guda, to haka idan mace ta shayar da wannan nono, duk da ba ita ce mahaifiyarta ba, to bai halatta ba ka auri wannan wadda aka shayar da kanwar wadda ta shayar da ita ka haɗa su lokaci guda. Shine ma'anan ar-rada'atu tuharrimu ma tuharrimu al-wiladatu. Wannan muttafaqun alaihi. Al-hadith al-khamis wal arba'un, hadisi na 45, an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, an karɓo daga Jabir dan Abdullah ya ce sami'a annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wa sallama amal fatihi, ya saurari annabi a shekaran buɗe Makka, wa huwa bi Makkah, a lokacin annabi yana birnin Makka, yaqulu, yana cewa inna Allah azza wa jalla harrama bai al-khamri wal maitati wal khinziri wal asnami. Inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da buwaya, harrama bai al-khamri, ya haramta sayar da giya, wal maitati, ya haranta sayar da mushe, wal khinziri, ya haranta sayar da alade, wal asnami, ya haramta sayar da gunki. Ubangiji ji ya haramta waɗannan ababen. Giya bai halatta baka sayar da ita. Karka ce ai bana sha, sayarwa shikenan, sayarwar ma zunubi ce. Haka ko mushe, ragonka ya mutu yanzu yanzu nan, sai wani arne kusa da kai, shi dama ba ruwansa da ya cin mushe, sai ka sayar masa. Sai ka ce a to tunda arne ne bari in sayar masa. Bai halatta ba. An gane ko? Sai ka je ka jefar a wurin ya ja gani ya ɗauka, wannan ba da yawonka ba. Wal khinziri, ko ya zanto kana cinikin sayar da alade, duk bai haramta ba. Idan ka ci ka ci haram kuɗin alade, bai halatta ba. Al khinzir, alade. A kai haƙuri mana, ya ana kawo wannan kana kawo taba ustazu. Wal asnami, da gumaka, su ma bai halatta ba, wato ainihin a sayar da gumaka. Shine irin mutum mutumi da za a yi, ko na mutum ko na wata dabba ko na wani tsuntsu. Akwai wanda ake a zuwa ajiye bakin manya-manyan hoteloli, irin turawa yan yawon shaƙatawa su zo su saya su tafi da shi. Wannan duk haramun suke ci masu sayar da wannan, bai halatta ba. Ka zo kai wani ɗan ruwa ya ɗauko garin ruwa guda biyu, bature ya yi sha'awa ya gani ya saya, ko ka zo kai wani abu da ƙasa, ko kai wani tsuntsu, ko kai wani kada, ko kai kwado, duk abin da kai da shi in dai halitta ne wannan abin, to ya zama sanam kenan, bai halatta ba ka sayar da shi, gunki kenan. Haka zai shiga cikin wannan ma'anar, wato ainihin a zane, ka zo ka yi zane na mutum, ka zo wani babban mutum ka zo ka yi art ɗin shi, tunda ya samu chairman na local government bari in zana shi, tunda an ba shi commissioner bari in zana shi, ka je ka kai masa a matsayin wata gaisuwa ta musamman dan ka samu shiga. Duk haramun ne wannan, bai halatta ba. Kamar kai na roba kenan. Ka ce yan tsana kawai ka huta, kar ka yi dogon karatu. Yan tsana wadda ake dan wasan yara ta halatta. Yan tsana wadda za ka saya ka ajiye a gida dan yara su yi wasa da ita, wannan akwai hadisin da ya nuna ta, hadisin Aisha. Idan yara sun girma sun gama wasa sai a ɗauke ta sai a jefar. In an samu wani sabon yaron kuma sai a siyo masa, ya halatta.
Ina fatan kun fahimta. Ko menene? Ko menene? Ba dai halitta ba ne, ko menene? Mutum ne aka yi, wace ce, doki ne, kifi ne aka yi musu, da batir yake motsi baya aiki da batir, an ɗaura masa zare yana yawo ba a ɗaura masa ba, ana matsa shi yana ƙara baya ƙara, ya halatta. Ko menene? Ba dai yaro ba aka kawo ba dai yaro ba aka kawo magana ta. A ayo, kuma ka shigar da wannan cikin wannan? Muna maganar wasan itsuna na yara, har muka ce in yaro ya girma a jefar, kuma ka kawo wannan? Ai bai kamata ku rinka mai ba. Inna Allaha harrama bai al-khamri wal maitati wal khinziri wal asnam. To waɗannan ababai malamai suka ce saboda dai giya wato ainihin kayan laifi ce aka haramta sayar da ita, ha ko mushe abu ne da aka haramta, tunda an haramta ta an haramta cinsa, to kuma haka an haramta sayar da shi, ko da wanda zai ci shi baya itikadin haramcinsa, to ba za ka sayar masa ba. Wal maita wal khinzir wal asnam. An gane ko? Ibn Rajab al-Hanbali ya ce dukkan abin da yake, ya ce kaga dai gumaka ana rikar su, ya ce waɗannan ababai akwai wanda amfanin su na iya sa su kare, akwai wanda amfanin su baya karar da su. Giya amfani da ita na sa ta kare ko? Idan aka shanye ba ta kare ba kenan? Mushe idan an cinye ba ya kare ba kenan? Alade shi ma an yanka an ce ba ya kare ba kenan? Amma gunki fa ko mutum mutumi amfanin sa yana karewa? Baya karewa. Bal tabqa ainihu wa yuntafa'u bihi, tsawon lokaci ana amfani da shi da sauransu. Yace to kaga kashe kashe su kenan, wannan yana amfanin su na karewa, wannan baya karewa da sauransu. Yace zai shiga cikin ma'anar wato gunki dukkan wani abin nan littafi da zai jagorancin ka zuwa ga bautar wani Allah. To irin wannan littafin cinikayya da shi haramun ne. Littafin da ke ɗauke da wani abu na saɓon Allah, tallar saɓo, kamar littattafai irin na batsa ɗin nan, kamar mujallu irin na batsa, kamar irin Nobel da suke ɗauke da labarai na laifi, waɗansu gawartattun ɓarayi a zo a yi rubutu a kansu ko wani abu makamancin haka, duk laifi ne sayan wannan. Ko irin hoton nan za a gani na ƴan wrestling, manya-manyan hoto na wani katon ɗan wrestling, ka gan shi kamar alade a jiki, ka zo ka saya ka je ka rataya a gidanka, duk haramun ne. Ko wanda zai so hoton mata da ake sayarwa, manya-manyan hotunan nan, samari su zo su kafe a shagonsa suna huce haushi, duk haramun ne wannan, duk haramun ne, bai halatta ba. Ka je ka yazumi kawai, ina magana ku yi gware ko ka yazumi, shine bayani. Faqila ya Rasulullahi, sai aka ce ya ma'aikin Allah, a ra'aita shuhumal maitati, ba mu labari game da kitse na mushe, fa innahu yutla biha sufunu, ana shafa wannan kitse din a jikin jirgin ruwa, ma'ana katakon da aka yi na irin kwale-kwale ɗin nan, sai mutanen da su rinka shafa wannan kitse a jiki ta yadda ruwa ba zai sa wannan katakon ya lalace ba. Wa yudhanu biha aljuludu, wannan kitse na mushe akan ɗauka wani lokaci a shafa a jikin fata dan ta yi laushi a yi amfani da ita. Fatan nan ta salkaci da ake sanya ruwa, fata ce ta wadda ake irin khaima a yi tent da ita, Laraba sukan shafa mata mai don saboda a ji daɗin linke ta, ko ruwa ya dake ta ba za ta lalace ba. Amma suna yin amfani da kitse na mushe. Wa yastasbihu biha nas, waɗansu kuma sukan kunna fitila su yi a ci balbal da irin wannan kitse din na mushe. Shin wannan ababen ya halatta ko bai halatta ba? Suka tambayi annabi. Qala la, huwa haram. Annabi ce a a, shi haramun ne. To wannan shi din me? Sayarwar ko yin amfani da su din? Dan su dai a cikin tambayar ta suka ara'aita shuhumal maitati, ba su ce ba sayar da shuhumul maita, ko su ce al-intifa bi shuhumil maitati, ko sani ko yin amfani da shi ko sayarwa da shi, ba mu san me suka tambaya ba ciki. Shi yasa sai malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce a nan gurin annabi yana haranta al-intifa din ne, yin amfani da wannan kitson ta wannan hanyar shi ya haramta. Waɗansu suka ce ba amfani da shi ne annabi ke haramtawa ba, Sayarwar ne ya haramta. Dan ta iya yiwa a haramta maka sayar da abu, amma ba a haramta maka amfani da shi ba ta wata kafa. Yanzu misali, ya halatta ka ajiye kare a gidanka don ya maka gadi, amma ya halatta cinikin kare? A'a, sai dai wanda zai baka ya baka kyauta ko ka je ka kamo a wani wuri. Ba bai halatta ko cinikin shi. Eh? Komai tsadan kare, in mutum ya ci kuɗin ya ci haram. Ya ci haram. Eh? Bai kamata ba. A yi katon hotonka irin ilajiment na rataya daki, duk bai kamata ba. Malamai Ibn Baz littafi guda ya akan wannan cewa haramun ne. Sai dai in ya kama hoto na larura, za ka yi ID card, za ka yi menene, za ka yi passport, za ka yi menene, wannan na larura ne sai ka yi. Amma haka kawai hoto na jin daɗi ka zo ka rataye, sai bai halatta ba. Sayar da lado bai halatta ba. Sallan ta yi, amma da ka sa riga mai hoto kuma ka yi sabo. Sai ka yi istighfari, ka cire rigar ka abin nan. Saboda haka ce huwa haram. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama inda zalika, a lokacin sai kuma annabi ya ce qatala Allahu al-yahuda, ya ce Allah ya lanci Yahudawa, inna Allah harrama alaihim ash-shuhuma, Ubangiji ta'ala ya haramta musu kitse, fajamaluhu, sai suka tara kitse din wuri guda, thumma ba'uhu, suka sayar da shi, fa akalu samanahu, suka amfana da kuɗin wannan kitse din. To sun yi amfani da haramun. To suna ganin sun ɗauka cin aka haramta musu, don haka dan sun sayar babu laifi. To sai suke dabara, su Yahuda kullum suna dabara wajen halatta abin da yake haram. To sai annabi ya nuna Allah ya la'ance su, ce qatalallahu al-yahuda. Me yake nufi da qatalallahu? Galibin masu fasara sai su ce ana nufin la'anta, wanda ba haka wannan lafazin yake ɗaukar ma'anarsa ba. Qutil al-kharrasun, sai su ce Allah anti al-kharrasun maqaryata. Qutila kayfa qaddar, thumma qutila kayfa qaddar, sai su ce nan qutila bi ma'ana lu'ina. To ba la'anta yake nufi ba. Lafazin qatala ko qatala duk ko qutila ya zama bani al-majhul, ana amfani da shi ne du'a'un lil halaki lil mad'u lahu. Kamar yana nufin Allah ya halakar da su, ma'ana Allah ya azabtar da su, domin azabtarwa shine halakarwa. Ba maganar la'anta ba ne ba na zagi, wannan kuma shi ma'anarsa daban a wani wuri. الحديث السادس والأربعون، حديثنا 46، عن أبي بردة عن أبيه عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه، عن كلبو حديث دقى أبو موسى الأشعري يتي أن النبي صلى الله عليه وسلم بعثه إلى اليمن، النبي يا أيكا شزوا كسر يمن، فسأله عن الأشربة تصنع بها، سي aka tambaye sai ya tambaye shi dangane da wani dangin abin sha, waɗansu al'amurra na kayan sha da ake yi a can Yaman. Fakala wa ma hiya, sai ya ce menene abin da kake tambaya din akai? Kala sai ya ce da shi albit'u wal mizru. Akwai wani abu ana kiransa albit'u, akwai wani abu kuma ana kiransa almizru. Faqila li Abi Burda, sai aka tambaye Abi Burda da ya kawo wannan hadisin, aka ce da shi mal bit'u, menene Larabawa ke kira albit'u? Kala nabizul asali, sai ce wani tsimi ne da ake yin shi da zuma. Wal mizru, abin da ake nufi kuma al mizru nabizu sha'iri, wani tsimi ne da ake yin shi da wato ainihin sha'ir. Sha'ir wani abu ne mai kama da alkama ko kuma dawa. To aka tambayi annabi menene matsayin tsimi da ake yi na zuma, menene matsayin tsumi da ake yi wato ainihin na dawa ko kuma kace na alkama. Faqala, sai annabi ce kullu muskirin haram, duk abu mai sa maye haramun ne. Ba sai ya ce musu albitu haramun ba ne, ya rage na ku ba mu labari, shin albitu da almizru suna sa maye? Sun zama haram. Ba sa sa maye, shikenan. Duk wani dangin kayan sha da zai sa maye sai haram. Kullu muskirin haram, dukkan wani abu mai sa maye ya ce wannan abin wato ainihin ya riga ya zama haram. To sai malamai suka ce abin da ke sa maye kashi biyu ne. Akwai abin da ke sa maye Kuma ya sa ka ji wani wato walwala da jin daɗi. Ga ya sa maye, ga ya sa walwala da jin daɗi, wani farin ciki na ba gaira ba dalili. To wannan giya kenan, wannan ittifakan haramun ne. Eh, har wane ne yake cewa wa nashrabuha fatatrukuna mulukan, ya ce idan mun sha kawai sai mu ji mun zama sarakuna. Hassan bin Sabit ne duka zama, idan mun sha ta kawai sai mu ji mun zama sarakuna, ba magana. Ga kuma yadda Amr bin Kulsum ke cewa ala hubbi bi sahaniki fasbahina wala tubqi khumur al andarina mushasha'atan ka anna al khussa fiha idza mal ma'u khalataha sakhina tajuru bi dhullubanati an hawahu idza ma zaqaha hatta yalina tara al-lahiz ash-shahiha idza umirrat alayhi bimalihi fiha muhina. Yake cewa wato ainihin tashi ki shayar, wai ta tashi ta bashi giyar safe, wala tubki khumur al-andarina, kar ki rage ko kofi ɗaya daga cikin giyan nan da aka yi odar ta daga wani gari da ake kira Andarina a ƙasar Sham. Musha'asha'atan, ki kawo ta tsararo ba ta yi kauri da yawa ba, ka annal khusfa fiha, kamar dai an sanya za'afaran a cikin launin ta ya kada. Sai ce wai zaman ma'u khalata hasu, in suka shawo sai su ta kyauta, sai su ta kyauta. Tajuru bi lubanata hawahu, in wani bakin ciki ya dame ka wai ka sha sai ta muntar da kai bakin ciki. To kaga yan giya tun na lokacin jahiliya dama dai usulubin su iri ɗaya ne, maganar su iri ɗaya, maganar bugaggu dai bugaggu ne, ko a da can ko a yau. To sai suka ce duk dangin kayan mayen da ke sa maye tare da wata walwala to wannan haramun ne, amma akwai abin da zai sa ka maye ba walwala, suka ce bai zama haramun ba. Ya gusar maka da hankali amma ba wata walwala, bai zama haramun ba. Idan za a yi wa mutum aiki a asibiti, likitoci ba suna tsirka mishi allura ba da zai ji bai san inda yake ba, da hankali. To a lokacin yana da hankali? Yadda dan giya bai san inda yake ciki ba, shi ma bai san inda yake ciki ba. Amma bambancin sa, dan giya gwangwajewa yake, shi ko wannan a'a kawai hankalinsa ne ya tafi, bai san, baya cikin jin daɗi, baya cikin jin wahala. To wannan ya haramta, za a ba shi layi ɗaya da giya? Shi ne amfanin bambancewa ɗin. Kar wani wata rana ya ce maka duk abin da ke sa maye haramun ne ya zama giya, ka ce eh duk abin da ke sa maye haramun ne, sai ka kwaba. Kenan duk wanda za wa yake a asibiti kar abin nan ɗin shi. Duk da cewa akwai magabatan da suka ce duk abin da ke sa maye ɗin ko da ya sa walwala ko bai sa walwala ba, kamar irin wannan ɗin, suka ce shi ma haramun ne. Waɗansu suna da wannan fatawar daga cikin manyan malamai da suka gabata cikin tabi'ai ko tabi'ai tabi'ai ko cikin sahabbai, ko da suke da irin wannan fatawar. Ko wani bawan Allah rauni ya kama shi a kafa, aka buƙaci sai an yanke kafar, sai aka ce amma fa sai an baka kaza ka sha wanda gaba ɗaya zai ɗauke maka hankali sannan a yanke. Yace a a duk abin da zai ɗauke min hankali ya raba ni tunani da Ubangiji na minti 2 ko 3 ban yarda da shi ba, ko bar kafar a haka, sai dai kar a yanke, ko a yanke ta a haka ko kuma a bar ta a haka. To amma dai gaskiyar al'amari shine duk abin da zai sa maye ɗin nan wato na tilas ba na jin daɗi ba ya ɗauke maka da hankali saboda shi magani ne, to wannan malamai da dama sun yi langwame kan cewa ba giya ba ne ba. Waɗanda suka haramta shi galibi suna cewa ba ma so mu buɗe ƙofa, in muka ce wannan ya halatta wata rana aka rasa wancan ɗin kawai sai mutum ya sa a kawo masa barasa ya sha. To shi yasa suke haramtawa. Amma dai ku gane dai wannan maganganun malamai akai. الحديث السابع والأربعون، حديثنا 47، عن المقدام بن معدي كرب رضي الله عنه، عن المقدام بن معدي كرب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. المقدام ابن معدي كرب yake cewa na ji annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi yana cewa ma mala abnu adama wi'an sharran min batnihi. Dan adam bai taba cika wani bokiti ba, bai taba cika wani koko ba mafi sharri sama da cikinsa. Duk wani abin da zaka cika shi to bai kai sharrin cika ciki ba. Bi hasabi ne adama ko bi hasbi ne adama lukaimat, abin da zai wadaci dan adam waɗansu ƴan lomomi na tuwo ba sai ya ƙoshi da yawa ba. Yuqimna sulbahu, wanda za su tsare masa gadon bayansa, ma'ana yunwa ba za ta galabaita shi ba. Fa in kana la muhala, in dan adam yana son dole sai ya ci abinci da yawa, to ga yadda zai yi: Fa sulusul lit-ta'am wa sulusul lish-sharab wa sulusul lin-nafas. Sai ya kasa cikin sa kashi uku, kashi ɗaya abinci, kashi biyu ruwan sha, kashi ɗaya ya bar wa numfashi dan ya numfashi cikin kwanciyar hankali. Wannan shine ladabin ciyarwa, ladabin cin abinci kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mutane. Amma wani gaba ɗaya kashi uku na abinci ne gaba ɗaya, ruwa ma zai zo bai sami inda ya shiga ba, wallanta na maganin numfashi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kasa cikin kashi uku. To shine malamai suke cewa wannan abu da Annabi ya bayar, shin umarni ne wanda wajibi ne bin shi idan an keɓanta, idan an wuce wannan an yi sabo, ko kuma a'a shiryaswa ce, idan ka kama wannan abu shine zai fi dacewa ya tabbatar da lafiyanka, kuma kana da ladan biyayya ga Annabi dangane da wannan abu da yayi na shiryaswa. Amma in ka cika cikin ka ka koshi dan baka bar komai ba, baka da wani zunubi. Akwai malaman da suke da wannan ra'ayi na ƙarshe cewa ka ɗauki abin shi aka fi so, amma in ka cika cikin ka ba komai. Suka ce Abu Hurairah ya cika cikin sa gaban Annabi, kuma Annabi bai ce masa komai ba. Abu Hurairah na jin yunwa sai aka kawo sadakar nono kofi ɗaya. Abu Hurairah ta ke so nake Annabi ya ce mun shanye ko ya dan kurɓa ya bani. Kawai sai Annabi ce je ka masallaci ka kirawo wani da wani, na ga suna na zaune. Iya nono kofi ɗaya a ce in kirawo wani da wani. Sai ka sa haƙuri. Ya ce Annabi ya ce ku zo. Kofi ɗaya. Shi nuna yake gani yayi kaɗan a ce har sai an yi masa gayya haka. Kuma aka ba shi wahala, aka ce ba wani ya sha, wani ya sha ya sha koshi, a ce mikawa wani shi ba. Duk sai da kowa sha ya koshi, sai Annabi ba Abu Hurairah ce to kai kuma sha. Abu Hurairah ce na sha, na sha. Annabi ce kara dai. Bari har ce wallahi ya ma'aikin Allah, ya ce la ajidu minhu maslakan, ya ce babu wani wuri kyas da ya rage a cikina inda babu, ya cika ya gama. Yace nonon nan yana da ke. Yace kaga a nan a gaban Annabi Abu Hurairah ya cika cikin Saddam, ba wani sulusul lit-ta'ami, sulusul lish-sharabi, al-kullu lit-ta'ami, ba abin da ya rage a ciki. Suka ce to da haramun ne da Annabi ba zai ba shi dama yayi wannan ba. An gane ko? الحديث الثامن والأربعون، حديثنا 48, wato mun kusa gama kenan. An Abdullahi bin Amr an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, an karbo daga Abdullahi dan Amru daga Annabi zira da mutu tabbata gare shi, kala ya ce arba'un man kunna fihi kana munafikan. Akwai ababai guda huɗu wanda duk ababan nan guda huɗu suka kasance tare da shi ya zama munafiki. Wa man kana fihi khislatun minhunna, wanda sifa ɗaya ta kasance tare da shi minhunna daga guda hudun nan, kanat fihi khislatun minan nifaqi, to lalle akwai siffa ta munafunci tare da shi hatta ya da'aha, har sai lokacin da ya barta. Idza haddatha kadhaba, ya ce na farko dai idza haddatha kadhaba, idan yayi magana ya zanto yayi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, na biyu idan ya alkawali ya zanto ya saba. Na uku wa idza khatama fajara, idan an yi husuma da shi, rigima da shi, fajara sai ƙetare dokar Allah dangane da dan uwansa. Mutum ya maka mari ɗaya, abin da ake so kai haƙuri. In ka ce sai ka rama, sai ka rama mari ɗaya. In kai biyu to kai ta'addanci, za ka sama fajara kenan. Wa idza ahada gadara, idan kuma aka kulla alkawali zai yaudare ka, ana rigima sai aka kulla alkawali na tsagaita wutar yaki, to sai ya amfani da wannan damar na an dakatar da wutar yaki ya kaiwa dan uwansa hari, to wannan bai halatta ba. Ko tsakanin mu da kafirai Allah bai ƙyale wannan ba. Ha'inci wannan sufa ce mummuna, matuƙar mutum ya amince da kai ba za ka masa ba zai maka ba, to in kana son kai masa sai ka ce to wani alkawalin mu zuwa yau na riga na yanke wancan bashin da na ci, na riga na ajiye, yanzu da gawa ba wani alkawali na zaman lafiya ni da kai. To sai ya zanto wannan in ka kai masa farmaki baka zalunce shi ba, ko kafiri ne. Amma matuƙar kun kulla cewa a dakatar da wutan yaki sai kuma gobe ka je ka kai hari, to kai ha'inci. Allah da haka Allah ce da Annabi wa in ma takhafanna min khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa. In ka ji tsoron su ha'ince ka, to kai maza ka sanar da su ka ce to alkawali na ya kare ni da ku tun kafin su ha'ince ka din. Dan gobe ka je ka kai musu hari ko yau cikin dare ko yau ka ga dama, domin inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu ha'inci. Kare zanto sun aminta da kai ka je ka musu farmaki. To waɗannan sufofi guda huɗu in sun taru ga mutum ya zama munafiki. In ko ɗaya ce To wannan ya zama yana da siffa ta munafunci. To amma abin da ake nufi da munafunci a nan gurin annifaqul amali ne, dan munafunci iri biyu ne, akwai annifaqul amali, akwai annifaqul i'tiqadi. Annifaqul i'tiqadi munafuncin zuci, wanda wannan yana nufin mutum ya bayyana musulunci a zahiri amma a zuciyarsa yana nan akan addininsa na kafirci. To duk bai wannan ba musulmi ba ne ba, ko da ya rantse. Dan munafikan masu irin wannan sai da suka zo gaban annabi suka rantse suka ce sun yarda da shi, amma Allah ya kare ta su. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya san ƙarya suke, duk da sun rantse kai manzon Allah ne, Allah ya san kai manzon sa ne, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, amma dai su ƙarya suke. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una ko ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. To wannan shine annifaqul itiqadi, kudurce kafirci a zuciya amma mutum na bayyana musulunci a harshen sa. Duk mai wannan ba musulmi ba ne ba. Irin wannan su ne aka ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Irin wannan suna aka ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Duk ayar da ta zo tana nuna dawwama cikin wuta ga munafikai da irin waɗannan munafikan take. Amma kashi na biyu shine annifaqul amali, munafici a aikace. Zuciyarka da imani da gyararre ka da musulunci, amma kana wani aiki wanda bai kamata a ce kai musulmi ne kake ba, aikin irin aikin munafikai ne. To irin wannan idan mutum yayi sai dai a ce yayi aikin munafunci, amma ba a cewa shi munafiki ne wanda za mu saukar da faɗin Allah ta'ala a kansa inna Allah innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Wannan ba ta tafe shi ba, saboda kar mutum ya amfani da wannan hadisi ya kafirta yan uwansa ba tare da ya fahimta ba. Dole sai ya ware cewa shin annifaqul itiqadi mutum ya zama kafiri, annifaqul amali yana nan muslimun fasiqun, musulmi ne mai fasikanci. An gane ko? Wato muslimun bi islamihi fasiqun bi kabiratihi. Hadisi na 49, an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, an karbo daga Umar dan Khattab, shi kuma daga annabi zira da mutum tabbata gare shi, kala ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allah, da a ce ku bayi kuna dogaro ga Allah hakka tawakkulihi, haƙiƙanin dogaran da ya dace ku yi, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, da Allah ya arzuta ku irin yadda ya arzuta tsuntsu. Taghdu khimasan, dan su tsuntsaye suna wayan gari suna jin yunwa, wa taruhu bitanan, amma su dawo da yamma sun koshi. Tsuntsu baya ajiye abincin gobe, in ya je yayi kiwo shikenan, gobe kuma ya barta hannun Allah. Taghdu khimasan wa taruhu bitanan, kullun sai dai a tashi da sassafe. To me ake nufi? Mu ma kar ma ajiye abincin gobe? Ba fa haka hadisin yake nufi ba. Wannan kar ka ɗauki ka sai kai ganganci, ba haka hadisin yake nufi ba. Abinda hadisin yake nufi, irin yadda tsuntsu ya ɗauka cewa in ya fita da safe Allah zai bashi, to lalle ka ɗauka bawa mummuni cewa in ka fita ka nema lalle Ubangiji na iya baka. Irin yadda tsuntsu duk da ya san Allah. To abin da ake buƙata ma'ana ya zanto zuciyarka ta rataye da cewa Allah zai baka, banda shi ba mai baka, kuma gabanka suna aiki tukuru dan neman abin a wurin Allah. To shine tawakkalin da ake buƙata. Rawahu al-Imam Ahmad wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban, har zuwa ƙarshe, hadisi ne ingantacce.